Ɗan wasa, ai ka san ba sai na gaya maka ba, yau ina kunshe da farin ciki da annashawa. Lalura Abba lalura ta ta jama'a kuma ta kowa da kowa, saboda Abba mutum na kuma mutum na wanda kawa jam'iyya hidima, ba Tambuwal ɗaya ba, tunda ha gani yanzu kusa da nake, amma ha ganin lauran lalura Abba Tambuwal, saboda mun san soyayya ce tsakanin da Sarki Yamma da Ahmadu, kuma mun san mutum na wanda dan amana, wanda mun san irin gwagwarmayar da ya 2019, mun san gwagwarmayar da ya 2023, kuma mun san kujerar da ya baro ya toye amshi ga yan babu so da ƙauna ba zai bar ta ba ta hoshi amshi ga kujera ta chairman ba.
Hello and good evening. In a significant political development, the Sokoto State Independent Electoral Commission has issued certificates of return to the newly elected chairman from Saturday's 23 local government elections at her office, who were later sworn into office today at Government House. Our reporters Haliru Shehu and Abdul Malik Sudangi reported that among them is Alhaji Abba Shehu Tambuwal of the All Progressives Congress, who won a decisive victory with 98,697 votes against his NRM counterpart, who gained 44 votes. The swearing-in ceremony was attended by a host of dignitaries and APC stakeholders, marking a new chapter for local government in the state. Governor Dr. Ahmad Ali Sokoto officiated the event, highlighting the importance of chairmen in driving development at grassroots levels. Key figures present included Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, APC state leader Alhaji Isa Sadiq Achida, and Alhaji Umaru Nagwari Tambuwal, Chairman Primary Basic Education Board. Also in attendance was Kasimu Dogondaji, Director of Finance for Ministry for Local Government, and a host of others. As the leaders took oaths of office, they were tasked with the responsibilities of addressing the needs of their respective communities, implementing policies aimed at improving local governance, and to deliver on their campaign promises. The newly elected chairmen are expected to assume their responsibilities with immediate effect. That ends the news in brief. My name is Ruth Manu from Danwasa Movies Sokoto. Jama'a, barkar ku da yamma. A wani gagarumin ci gaba na siyasa, hukumar zaɓe mai zaman kanta na jiha ta ba da shaidar cin zaɓe ga 'yan takara 23 da suka lashe zaɓukansu na ƙananan hukumomi 23 da aka yi ranar Asabar a ofishinta. Daga bisani kuma aka rantsar da sababbin zababbun shugabannin a gidan gwamnati. Wakilan Muhallir Shehu da Abdulmalik Sodangi sun aiko mana cewa daga cikinsu akwai Alhaji Abba Shehu Tambuwal na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tambuwal, wanda ya samu nasara da ƙuri'u 98,697, yayin da takwaransa na NRM ya samu ƙuri'u 44. Bikin rantsarwar ya samu halartar manyan baƙi da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC, wanda ke nuna sabon babi na gudanar da harkokin ƙananan hukumomin. Gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ne ya jagoranci taron, inda ya bayyana muhimmancin waɗannan shugabannin wajen samar da ci gaba a matakin farko. Manyan mutanen da suka halarci taron sun haɗa da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, shugaban jam'iyyar APC na jihar Alhaji Isa Sadiq Achida, da Alhaji Umaru Nagwari Tambuwal, shugaban hukumar kula da ilimi matakin farko. Sauran waɗanda suka halarci taron sun haɗa da Kasimu Dogon Daji, daraktan kuɗi na ma'aikatar ƙananan hukumomi, da dai sauransu. A yayin da waɗannan shugabannin suka hau karagar mulki, an yi kira gare su da su cika alƙawuran da suka ɗauka da kuma samar da ci gaba a yankunansu. Ana sa ran sabbin shugabannin da aka zaɓa su soma aiki nan take ba da ɓata lokaci ba. Ƙarshen takaitattun labarin kenan daga nan Ɗan Wasa Movies Sokoto, sunana Ruth Manu.